Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
A gaɓar ruwan Gulf a Asabar ɗin nan, a daidai lokacin da zaman fargabar rincaɓewar rikicin Gabas ta Tsakiya ke ƙara zafafa sakamakon ikirarin Iran na yin ramuwar gayya ga Isra'ila a dalilin harin da aka kai ofishin jakadancinta na Siriya, wanda ya hallaka manyan kwamandojinta. Kafar yada labaran Iran IRNA ta ce tuni dakarun gaɓar ruwan ƙasar suka karkata akalar jirgin zuwa gaɓar ruwansu daga gaɓar ruwa mai matuƙar muhimmanci a kasuwancin duniya da ke haɗaɗɗen Daular Larabawa. Hukumar kula da hadadar kasuwanci ta jiragen ruwa ta duniya a mai shalkwata Birtaniya da kuma wata hukuma da ke kula da tsaron gaɓar ruwa a duniya Ambrey sun rawaito cewa dakarun da suka kwaci jirgin ruwan sun yi amfani da jirgi mai saukar ungulu wajen dirawa kan jirgin, sannan suka kama shi. Ma'aikatar lafiyar Gaza da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas ta ce zuwa Asabar ɗin nan adadin Falasɗinawan da rikicin yankin ya hallaka ya kai 33,686, yayin da mutane 76,309 suka samu raunuka. Hukumomin na Gaza sun tabbatar da cewa daga Juma'a zuwa Asabar kaɗai mutane 52 kashe, wato cikin sa'o'i 24. Sama da watanni 7 kenan da sake barkewar rikicin na Gaza, bayan da ƙungiyar Hamas da ƙasashen yamma suka ayyana a matsayin ta'addanci ta kai wa Isra'ila hari a ranar 7 ga watan Oktoban bara. To, labaran duniyar kuke sauraro daga nan sashen Hausa na DW. Wani hari da wuka a birnin Sydney na ƙasar Australia ya yi sanadiyar mutuwar mutane shida, ciki har da jariri ɗan wata 9 a Asabar ɗin nan, inda wasu guda takwas kuma suka samu raunuka. To sai dai 'yar sanda ta samu nasara harbe maharin har lahira, inda ta samu yabo da jinjina daga al'ummar ƙasar sakamakon wannan ƙoƙari. Kwamishinar 'yan sandan birnin New South Wales, Karrie Webb, ta ce babu tabbacin cewa ko harin ta'addanci ne mutumin mai shekaru 40 ya kai, amma da 'yan sanda na ci gaba da gudanar da bincike. Hotunan na'urar ƙurilla da jami'an tsaro suka ɗauka sun nuna mutumin sanye da rigar ƙwallon rugby ta gasar ƙasar Australia ɗauke da laftaciyar wuƙa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa mutane miliyan 55 ne ke fuskantar barazanar yunwa a yammaci da kuma tsakiyar nahiyar Afirka sakamakon tashin farashin kayan masarufi da ya jefa al'umma cikin halin kaka na kayi wajen samun abin da za su ci. Wata sanarwa haɗin gwiwa da hukumomin majalisar suka fitar da suka haɗa da mai kula da abinci WFP da ta UNICEF mai kula da ƙananan yara da kuma harkokin noma sun ce ƙasashen da bala'in yunwar ya fi ta'azzara sun haɗa da Najeriya da Ghana da Salo da kuma Mali. Sanarwar ta ƙara da cewa dogaro da ƙasashen suka yi wajen shigo da kayan abinci daga ƙetare na daga cikin dalilan ƙara ƙamarin hauhawar farashin kayan masarufin da dangoginsu, musamman ma a Najeriya da Ghana da kuma Salo. Babban jami'in hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da shiyar Afirka ta Yamma, Robert Gay, ya ce tilas ne mahukuntan ƙasashen su bijiro da tsarin haɓaka noma da sauran hanyoyin samar da abinci a cikin gida domin daƙile wannan masifa da ke addabar al'ummarsu. To ma sauraro, yanzu kuma sai fagen shirye-shiryen bayan kammala labaran duniya, da fatan za a yi saurare.